Yanda ya zo mana, kuma wannan ya zo mana shi ma kuma da yanda ya zo mana. To magana fa ta gaskiya, cikakken mai imani hawa hawa ne, shine wanda yake jin tausayin na ƙasa. Ko ba gaskiya ba? Shawara zan bayar, ba dole ba. Ko yara kake da su a wannan watan na Ramadana, ko ba ka yi wannan kalan ka fara ka gani, sai ka kana mafarkin alkhairi. Wata masifa sai Allah ya ɗauke maka ita, kai baka sani ba. Zai cewa tsakaninka da yaranka, ko ƴan dako kake da su ko yaran kanti, dan dai shinkafar nan naira 26,000 ce ko 25, in ma ka sai mai ita Hausa mai kyau 21,000, ka samu babban buhu ka haɗa masa da taliya katan ɗaya da makaroni da madara da bambita, sukarin nan ko baka bashi buhu ba, ka auna masa suga da Lipton da kayan da aka bashi na sallah da na matarsa, ka haɗa ka bashi, ka ga farin cikin da zaka saka shi a ciki. Sai ya maka addu'a da kansa ba zai ba. Zaka ji mutum yana cewa Allah ya saka. To wannan addu'a Allah yake karɓi saboda billahi ya yi ta. To amma sai mu je mu ta dubu, kullum kwanan mutane kare yake. Wallahi yanzu akwai mutum da na sani a Dawanau, Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa, yana da wake buhu 10,000 ya siya wallahi. Waken nan bai kai 16,000 a hannunsa. A yanzu kowa ya san wani wake a kasuwa naira 40,000 ne, amma ya mutu. Kuma aka tambaya, na ce masa ya yana alheri, sai yake ce min wala bai. Kuma zan ga muku wannan ne billahi, ba komai ne ka wannan zancen ba, na san shi. Akwai wanda nake sayan gurasa sadaka a wajensa, sai na ce masa wannan shekarar zuciyata so take na sai babbar wacce ake yanta da madara sosai mai daɗi. Sai na bashi dafa sai yake cewa guda 200 zai kawo. Sai na ce ai manya za ka mai. Sai ya ce a.
Ci gaba Alhaji, ci gaba.
Kun gane ko? Kana ji na ko? Saboda haka wallahi sai na ce masa guda 500 za ka yi. Buɗe bakin sai ya ce Alhaji ka san wani guda 500? Miliyan 1.5 kenan fa. Sai na ce masa ba na tsammanin yaƙini zan kuma ganin wani Ramadan. Na ce ita zan yi wallahi. To shi ne sai ke ban wannan labarin. Da ya gama ban labarin sai na ce yana yin alheri, sai ya ce wallahi ba yi. To shi sa gaskiya mutane ni ban san shi ba. Wannan zancen yasa ku na faɗa wannan zancen nawa shi ya kawo da ya fita ya sai ya ce a zancen gaskiya ne. Ya ce wallahi akwai wani abu yake ce kaza kaza. To saboda haka ka dage wallahi duk abin da ka ɗauka ka bayar shi ne naka, wanda ka ci na jikinka, wanda ka bari na magada, kuma dukkan hannu mun burke na magadan. Zan ba ku izina, akwai wani Abdulkadir jiya, wasu yawa su san shi a nan, wanda ya je kai wani mutum Indiya, shi mai mara lafiya kai, amma shi ne mutu. Matarsa kawai abu tsawon mata ta ce, kaga ta aure yayansa, da ta ga zai ɓata mata kuɗin ɗan uwa, ta rabu da shi, ta kuma auren mijin. Gidan da ka gina wani kirkin za ka yi a gidanka, amma idan ya zama da cewa ka sha to ka wuce. Wallahi ni wannan abun wallahi tallahi billahi na yi shi dan ƙauna. Fa zakir, Allah ya ce fa inna zikira tanfa'ul mu'min. Yanzu wani zaka saci su kuma na ji daɗi saboda a wannan shekarar ni na sai da kaso Kantin Kwari an ɗabbaka mutane masu siyan abinci su raba mutane. Na ji daɗi. Sai a ƙara samun kasuwa ta yi albarka, a samu ciniki, Allah ya sa maka nutsuwa da jin daɗi da walwala da kwanciyar hankali. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.